أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa waɗanda suke sauraron mu daidai wannan lokaci, muna da wasu ‘yan shawarwari ne ga ‘yan uwanmu wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya azurta su da zuwa tattakin arba'una bana na ƙasa mai tsarki, ƙasar Iraki, Karbala, daga ɓangaren Isma, almajiran Said Zakzaky Hafizullah, wanda suke zaune a ƙasa ita ta Iraki. Muna shawarwari kusan kashi biyu ne. Kashi ɗaya ya shafi maza da mata ne duka. Kashi ɗaya kuma ya shafi mata ne kas kawai. Da haka shawarar farko shine da muke da ita, shawarar farko shine yana da kyau wanda Allah ya azurta da zuwa tattakin bana arba'una ƙasa Iraki, Karbala kenan, ya kasance kafin ya taho ya je ya sami ganin likita, bi ma'ana likitan shi, domin ya nemi shawarar shi ta ɓangaren nan, musamman waɗanda suke da wasu cututtuka na daban, misali wanda yake da hawan jini, wanda yake da ciwon asma, wanda yake da ciwon suga, da kuma wani ciwo da ya kas wanda ya dame shi kaɗai. To da buƙata a ce wannan mutum ya je ya nemi shawarar likitan shi kafin ya to tattaki. Sannan kuma shawara ta gaba, duk wanda Allah ta'ala azurta zai zo wannan tattaki ɗin, to da buƙata ko da ba shi da wani ciwo na abin nan da sauransu, to ya ɗan shi ma nemi shawarar wasu likitoci kan abin, domin yanayin zafin da yake ƙasar Iraki da zafin da yake ƙasar mu ta Najeriya ko wancan Afirka gabaki ɗaya, lallai akwai bambanci. Nan ana zafi ne wanda ya wuce yanayi da jikinmu ya saba da shi a Afirka. Sannan abu na gaba kuma shine shi wanda zai zo tattaki da buƙata a ce ya nemi wasu ɗan abun guzuri. Me abun guzurin nan da zai nema shine kasance hanyar first aid box tashi ta kanshi, wanda zai kasance akwai ɗan bandeji a ciki, irin crown bandage, sannan akwai ɗan magani haka ko na ciwon kai ko na raɗaɗi haka da sauransu ko na shafawa kafin ya ji zama yana da wani a cikin akwatin shi, da kuma ɗan antiseptic, abin da zai zama yana ɗan wanke, zai taimaka masa wajen kashe wasu ƙwayoyin cuta da sauransu. Sannan bayan abu na gaba kuma na uku, wanda Allah ta'ala baya damar zuwa tattaki ɗin na arba'una, lallai da buƙata a ce ya kasance ya samar da wasu abubuwa a tare da shi. Misali, akan hanyar tafiya ɗin nan ya kasance yana yawan tsaftace hannun shi da kuma yanayin abincin da zai ci. Kar ya zama kowane abinci ya gani zai ci, ya duba lafiya abincin nan kafin ya ci, sannan kuma ya tabbatar ya wanke hannun shi kafin ya ci abincin nan da sauransu. Haka kuma a cikin tsawon tattaki ya kasance mai yawan shan ruwa, ba don komai saboda wannan ranar, sannan kuma yana cikin hali na tafiya ne, to ƙarancin ishi zai dame shi da sauransu. To ƙarancin ruwa ɗin zai iya kai shi ga rashin ruwa na jikin shi. To da buƙatar ya kasance mai yawaita shan ruwa a cikin yayin da yake wannan tafiya ɗin. Ba wai sai ya ji ishi sannan zai buƙata, a'a, lokaci ba lokaci ya ringa ɗan shan ruwan. Hakan zai taimaka mashi wajen wannan zafin ranar da ya ƙona mu da zai gumi da sauran ƙona masa ruwan jiki ya dawo ba tare da ya kai ga galabaita ba. Sannan kuma shi mai yin tattaki ɗin da buƙatar ya ringa samun isasshen hutu. Bi ma'ana shine kar ya ce zai tafiya, aƙalla tafiya ce wacce za a yi ta ta wajen kwana 6. To kada ya ce shi bari ya yi ta cikin kwana 2 ko kwana 3 ya gama. Eh, jaruntaka ne zai iya, muka duba da yanayin halin da ‘yan uwan su Ahlul Baiti, ‘yan uwa suka tsinci kansu a ciki na tarihi da yadda ya faru ga shi Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Amma dai a muhimmi shine a gare shi, shine shi ya ringa yin hutu don kiyaye lafiyar shi, domin wannan ibada dole sai da lafiya zai yi ta. In ya ɗan tafi ya tafi, ya zauna ya huta, sannan ya ci gaba. A haka har ya kai ga inda ya dace ɗin, ya kai ga abin nan ɗin da ya kamata na inda zai isa shi Karbala ɗin. Sannan ya kamata shi mai shirin tattaki ɗin ya samar da wani abu da zai yi maganin rana. Misali kamar su umbrella, malafa ne, hula ce, ko hula mai irin hat ɗin nan da ake ce mata da sauransu.
Zai taimaka mashi wajen kiyaye shi da bugun rana a kan shi da sauransu. Lallai ya kasance da haka. Ba wai ya zama cewa ba shi da wani abu da zai kare ruwan ba, ya zo ya ta zuba ruwa a kan shi. To shi kuma zuba ruwa a kan shi baka zai iya sabbaba mashi wani rashin lafiya, misali kamar mura da sauransu, tunda ko ba komai hanya zai kasance akwai ƴan ƙura da waye, to hakan zai iya sabbaba mashi shi mura ɗin. Sannan daga cikin kayayyakin da shi mai tattaki kamata ya tanada su ne: akwai bandeji, akwai plaster, akwai maganin kashe zugi, sannan kuma akwai magani na gudawa haka, misali 'yan magungunan da za su ɗan sa in cikin mutum ya ɓaci ya ɗan rage su kafin ya je ga inda ma'aikatan lafiya suke ko su 'yan ISMA ɗin. Ya zama yana da ɗan wannan a cikin first aid box ɗin shi, 'yar jakar shi ta taimakon gaggawa da ya kamata ya ajiye ɗin da sauran. Sannan kuma da face mask, ya kasance yana da face mask, hakan zai taimaka mashi wajen ƙura hanya ɗin da sauransu, ba zai shaƙa ballantana har ta iya sabbaba mashi wani ciwo a jikin shi ko saɓanin haka. Kuma da zarar ka ji yanayin jikinka ya canza a saɓanin da yadda ka san shi, to lallai da buƙatar ka gaggawar samun ma'aikatan lafiya, 'yan ISMA ne ko kuma wasu mafi kusa da kai ɗin, domin a ga meye yanayin jikin naka da ya canza da sauransu. Sannan mutanen da za su taho daga gidaje, misali daga Najeriya ko wasu ƙasashe irin su Ghana, Chadi da sauran Kamaru da sauransu. Da buƙata ce in za ka zo ka sami maganin da kake amfani da shi isasshe. Ina magana wannan ga marasa lafiya waɗanda suke da matsalar rashin lafiya kas, misali mai hawan jini, mai ciwon asma, mai ko siga da sauransu. To da buƙatar ya taho da maganin shi da zai ishe shi na wannan kwanakin. Ko ba komai ya zama yana da magani kafin, da kuma takarda ta likita wadda ya rubuta mishi na maganin, ko da ya ƙare, wannan zai fi sauƙin taimaka neman mashi maganin da ya dace da jikin shi, kuma wanda ya saba yana amfani da ya, saɓanin ko a canza masa dose. Rashin wannan takarda zai iya sa ya samu ma'aikatan lafiya su iya canza masa dose, kuma ta yiwu kuma maganin nan ya zama cewa bai anshi jikin shi lokaci guda ba. Lallai da buƙatar mutum ya tanadi magungunan shi. Sannan sai shawara ta biyu, shi wanda ya shafi mata ne kas. Matan ma musamman irin wanda Allah Ta'ala azurta su da ƙaruwa na pregnancy, juna biyu. Su wannan shawara ta shafe su ne. Da buƙatar mace mai juna biyu kafin ta taho ta tuntuɓi likita. Bi ma'ana ta je ɓangaren awu inda suke zuwa awu da sauransu, to ta tuntuɓi likita ya ba ta shawara me ya kamata ta yi da sauransu. Musamman ma wadda irin take da farkon ciki ko kuma wadda kuma haihuwa za ta iya zuwa mata kowane lokaci. Lallai da buƙatar waɗannan kafin su tafi tattaki ya zama sun nemi shawarar likitoci kusa da su. Sannan kuma idan cikin nata ya yi nisa sosai, yana da kyau in ya yi nisa, bi ma'ana ko kuma tana ta ji wani ciwon ciki da sauransu a hanyar tattaki, ko wani abu irin zubar jini ko waye da sauransu, lallai ta yi gaggawar samun ma'aikatan lafiya, musamman 'yan ISMA, domin taimaka mata na sanin halin da take ciki da kuma gujewa faruwar wani abu da zai iya taɓa lafiyarta. Sannan ita ma kanta ta ringa yawaita shan ruwa akai-akai. Lallai kar ya zama cewa ba za ta sha ruwa ba, ta yawaita shan ruwa. Shan ruwa ɗin nan zai taimaka mata sosai fiye da yadda ba a tunani, domin ba zai kai ga rashin shan ruwan zai iya sabbaba mata ta shiga halin rashin ruwa a jikinta, da kuma ko ba komai ga abin da take ɗauke da shi. To lallai da buƙatar ta kiyaye wannan ɗin da sauransu. Sannan kuma ita ma kanta mace mai ciki da buƙatar ta guji gajiya, bi ma'ana ta guji tafiya mai nisa. In ta yi tafiya ta ringa zama tana hutawa, in ta samu hutu sannan ta tashi ta ci gaba da tafiya ɗin. Tunda tafiya tafiya ce mai nisa wanda kilomita ne da yawa wanda za a share su ana wanda kusan kwana 6. To da buƙata ce ta ringa hutawa kuma ta guji shiga rana, sannan ta nemi abin da zai kare ta daga bugun rana ɗin kamar wanda aka ambata a can baya. Sannan ta ci gaba da shan magungunanta a lokacin tattaki, domin akwai magunguna wanda aka ware wanda masu juna biyu suke amfani da shi in sun je asibiti ana ba su, irin su folic acid, su Folate da sauransu. To lallai da buƙatar mace mai tattaki ta taho da wannan magungunan ta kuma ci gaba da shan su a lokacin da ya kamata da aka ayyana mata a asibiti za ta sha.
Ta ringa shan magani, kar ta ce wai ko tana tattaki ba za ta sha ba da sauransu. A'a, lallai da buƙatar ta zo da su kuma ta yi amfani da maganinta da sauransu. Sannan kuma da zarar ta ji yawan ciwon ciki misali, ko kuma abin da take ɗauke da ita ji alamar baya motsi, ko kuma motsin da yake ya saba yake ɗabi'atan mata masu juna biyu in sun kai ga haihuwarsu, yawanci abin da suke ɗauke da shi a ciki zai ringa motsa lokaci bayan lokaci, kuma hakan shine lafiyar cikinta da komai. To da zarar ta ji saɓanin lokaci na wannan yanayin, to da buƙatar ta gaggawa zuwa ga 'yan isma ta sanar da su ta faga halin da take ciki domin samun mafita a gare ta da sauransu. A ƙarshe kuma kiyaye lafiya, ita lafiya ƙashin kanta duk wata ibada da lafiya ake yin ta. Da haka duk abin da zai baka kariya ga lafiyarka to da buƙatar ka kiyaye shi da sauransu, musamman tsaftar jiki, tsaftar hannu, tsaftar abinci da abin sha. Wannan zai taimaka 100% akan hanyar tattaki. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.